Addu'ar da ake yi a ƙarshen shekara, yanzu muna ƙarshen shekara na 2024, muna dakon shigowar 2025. To kamar yadda yake al'adar wannan makaranta, daga fara bada fa'idojin nan, mukan zo mu tunatar da ƴan uwa yin addu'a ta ƙarshen shekara wadda take mai muhimmanci, wadda ita wannan addu'a idan ka ji abin da ta ƙunsa, idan aka yi dace ka yi ta Allah ya karɓa, to abin da zai faru shine, a lura muka ce idan aka yi dace Allah ya karɓa, Allah kuma mai karɓar addu'ar bayinsa ce. To abin da zai faru shine shaiɗan ya yi wahalar banza. Eh, shaiɗan ya yi wahalar banza da wofi. Duk abin da ya sa ka kai a wannan shekarar na saɓo da shauransu, to in Allah ya karɓi wannan addu'ar, to kai fa shaiɗan ya yi aikin banza. Don haka dole ya rusa ihu, dole ya nadama, ya ce na wahala tsawon shekara guda ina sa shi yana yin abubuwa, gashi lokaci guda Allah ya masa gafara. To mu ubangijin da muke da shi kenan, gafurur rahimu ba, mai gafara mai rahama, tabaraka wa ta'ala. Eh, mai san hali, alhalimu ba, subhanahu wa ta'ala. To shi muke da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu wanda muka yi da kuskure, da wanda muka yi muna sane, da wanda muka rashi sani, da wanda muka yi da ganganci, duka muna roƙon Allah ya gafarta mana, da wanda yake tsakaninmu da shi, wanda yake tsakaninmu da bayinsa ma duk ya mana alfarma ya ɗauke mana, bijahi annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shi addu'ar ita ce zan biya mana gata, kuma za a same ta a channel, sai kai maza ka ruga, kuma ko da sabuwar shekara ta kama ka ji baka makara ba, sai kai maza ka yi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan addu'ar tun daga yanzu, tun daga lokacin da ka ji ta, to zuwa har a shiga sabuwar shekara duka zaka iya yi, baka makara ba. Eh, amma dai in so samu ne ka yi ta kafin shiga sabuwar shekara ɗin. So ka samu lokaci ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka zauna a gun da ka yi nafilan, ka yi istighfari 100, ka yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam 100, ka yi la ilaha illallah ƙafa 100. To sai ka ɗauko wannan addu'ar ka ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ma amiltu min amalin fi sanatil madiyati wa lam tardahu. Allah, abinda na aikata a wannan shekarar da ta shuɗe wanda baka yarda da shi ba, wa nasituhu, ni na manta ma na yi, wa lam tansahu, amma Allah na san kai baka mantuwa, wa halumta alai anni, kai mun san hali, ma qudratika ala uqubati, tare da kana da ikon kai mun azaba, amma ka mun san hali, wada autani ila tawbati, ka kiraye ni zuwa tuba, ba da jara'ati alaika, bayan na yi taurin rai na aikata wannan sabon. Allahumma inni astaghfiruka minhu, Allah ina neman ka yafe min wannan laifin, faghfirli, ka gafarta min. Allahumma wa ma amiltu, ya Allah abinda na aikata, min amalin, daga wani aiki, tardahu, wanda ka yadda da shi, wa wa'adtani alaihi thawaba, kai mun alƙawarin samun lada a kansa, wal gufrana, da gafara, fa taqabbalhu minni, Allah ka karɓi wannan aikin daga gare ni, wala taqda arja'i minka, kakka yanke fata na daga gurinka, ya karim, ya mai girma, ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan ita ce addu'ar da za ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka yi salati ka shafa. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a same ta a can da za a saka link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Ma'assalam.